أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu ci gaba da karatun wannan littafi na Ahadari mai albarka, wanda muke fatan Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfani mai amfani duk wanda ya saurare shi. Inda za mu tashi yau fa'ida. Fa'ida: innama muni aljunubu min jami'i ma zukira. Abin sani kawai, an hana ma mai janaba duk abubuwan da an ka ambata can sama an ka ce kar ya yi su. Fi hadal babi, a cikin wannan babi, li'anna janabata, saboda janaba was'un mani'un, wata siffa ce mai hanawa lil ibadati ga ibada, wata siffa ce mai hana ayi ibada, liman qamat bihi, ga wanda ta tsayu gare shi wannan siffa. Wa li'anna dakhil al masjidi, kuma saboda cikin masallaci dakhilun fi hadaratir rabbi, wato cikin masallaci kaman fadar Allah ne. Dama ana cewa wato almasajidu buyutullah, masallatai ɗakunan Allah ne. To wanda in ka shiga masallaci kaman ka shiga ɗakin Allah ne, za ka ganawa da shi. Fi hadaratin rabbi limunajatihi, domin a gana da shi. Wale anna qira'at alqur'ani, kuma saboda karatu alqur'ani alkarim mai girma munajatun bihi ta'ala, shi ma karatun qur'ani ganawa ne da Allah madaukakin sarki. Wala yanbaghi illa likamil tahara, bai wato bai kamata ba illa likamil tahara, sai ga mai cikakken tsarki, sai sa illa likamil tahara, sai cikakken tsarki. Fala yanbaghi illa likamil tahara, shi haka ya rubuta, amma abin da daidai fala yanbaghi illa likamil tahara, bai kamata ba sai ga mai cikakken tsarki. Sai tamrinun: udhkur al-ashiya'a, ka ambaci abubuwa allati la yahillu lil junubi, la tahillu lil junubi, waɗanda ba su halatta ba mai janaba yayi. In dai ka yi nazarin darasin da ya wuce kana iya ba da amsa. Ma ma'ana qawluhu ta'ala, mene ma'ana faɗa Allah da ya ce, ma ma'ana qawluhu, me ma'ana magana shi mai littahi da ya ce hatta yu'idda al'alata, sai ya tanadi kayan aiki. Me yake nuhi da wannan? Wani irin kayan aiki? Kana kasan su, an riga an bace su baya. Ci gaba sai ne faslun fi tayammumi. Wannan fasali zai yi muna bayani a cikin taimama. Su'al, tambaya: ma huwa ta'rifu tayammumi? Menene ta'arifin taimama wanda da ka faɗe shi an san shi shine taimama? Jawabu, amsa: at-tayammumu, taimama, taharatun turabiyatun, tsalki ne na ƙasa, tashtamilu, ta ƙumshi ala mas'il wajhi, ta ƙumshi shawan huska, wal yadaini, da hannuwa. Wannan shine taimama. Taimama, at-tayammumu taharatun turabiyatun, taimama tsalki ne na ƙasa, tashtamilu ala mas'il wajhi, ta ƙumshi shawan huska, wal yadaini, da hannuwa. Su'al, tambaya: mata ya tayammamu musafiru, wani lokaci ne ya kamata matafiyi ya yi taimama? Wa tayammamu musafiru, matafiyi yana taimama fi gairi ma'asiyatin, lokacin da yake tahiya ba cikin tahiyar sabo ba, fi gairi ma'asiyatin, cikin tahiyar da ba ta sabon Allah ba. Idan mutum ya yi tahiya ya kamar uwaye ya ce zai tahiya, uwayen shi sun umarce shi ya bar zuwa, sai ya gudu ya tahi, to wannan tahiya tashi bai taimama gare ta yi sallah, kuma bai kasaru. In yayi kasaru ba ta yi ba, saboda ya so a umarnin uwayen shi, in dai ba umarnin sun ka bashi na kafirci ba ne. Sannan bawa in ya gudu daga mai shi, to shi ma bayyin taimama ya yi sallah, kuma ba shi kasaru in yayi ba su yi ba. Allah ya tsaye mu da bauta. Tambaya ta gaba: wali ma za ya tayammamu maridu, gami ne Wato saboda mene mata abin nan marar lafiya ke yin taimama? Wa tayammamul maridu, marar lafiya yana yin taimama li faridatin, ga sallar farilla, aw nafilatin, ko ma nafila, tunda bai da lafiya ne yana iya taimama ya yi su. Bai da lafiya bai iya taɓa ruwa don shin tsoron wato ƙaruwan rashin lahiyan ko kuma jinkirin warkewa. Sai tambaya ta gaba: wa mata ya tayammamu al-hadir sahihu? Yaushe ne, wa mata, yaushe ne ya tayammamu al-hadiru, mazauni gida wanda a gida ba matahiyi ba, yake tayammama as-sahihu kuma lahiyar shilau? Wa tayammamu al-hadiru as-sahihu, mazauni gida mai lafiya yana taimama idza khafa khuruj waqtiha, idan ya ji tsoron hitar lokacinta. Kila kwana yake, kila mantuwa yayi, sai sallar la'asar misali, sai ya tashi da kwanan ko ya tuna ga rana ta yi kusan haɗuwa, kahin ya yi alwalla ya yi sallah rana ta faɗi, kila sauran raka'a guda haka, ɗan hilin raka'a guda rana ta faɗi ko raka'a biyu. To yana iya barin arwalla saboda ya yi ta ba ƙaba'i ba, ba ramko ba, sai ya yi taimama ya yi ta. In ya yi raka'a biyu, to sauran raka'a biyun sai su shayo sauran. Ya yi raka'a biyu rana ta faɗi, ya yi niyyar ada'i, to shi kenan sai sauran raka'a biyun su shayo wa'ancan biyu ko da rana ta faɗi. Ko da raka'a guda ya yi rana ta faɗi, to yanzu ya yi raka'a guda cikin lokaci, raka'a nan guda sai ta shayo ukun can, shi zama ya yi ta ada'i ba ƙaba'i ba. In haka ta samu mutum mara mai lafiya kuma yana gida, yana iya yin taimama. Ya manta ko yana kwana, ya tashi ga rana ta kusa faɗuwa, to ya bar arwalla ya yi taimama ya yi sallah. In ya yi raka'a guda cikin kafin rana ta faɗi, to sai ta shafi sauran raka'o'in. Tambaya ta gaba: hal ya tayammamu al-hadiru sahihu, shin mazauni gida mai lafiya yana taimama ligairi ma taqaddama, ba ga wa'annan abu sun gabata ba, taimama ba don hitar lokaci ba, ba don gudun hitar lokaci ba? Wala ya tayammamu al-hadiru, mazauni gida bai taimama a sahihu mai lahiya li nafilatin, domin yayi nafila. Kana lafiya lau kai taimama don kai don nafila ba ko alama. Wala jumu'a, kuma ba ka yin taimama don sallar jima'a. Ko da kaga za a tada sallar jima'a, kana ganin kahin kai arwala an gama, to tai kai arwala, in sun gama kai azhar. Me yasa ka zamna har wannan lokaci ya kai baka shirya ba? Wala janaza, haka nan mutum bayyin taimama ya yi sallar jana'iza illa idza ta'ayyanat alaihi, sai dai in ta zama wajibi a kansa, ta ayyana gare shi, ta zama wajibi a kansa ita jana'iza din. Illa idza ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai in jana'iza ta zama wajibi a kansa. Yaya za a yi jana'iza ta zama wajibi a kansa? Wato mutum bai da lahiya, sai ya ce ma yan uwan shi, in lokaci na yayi, malam wani nake son ya yi mini sallah. To sai ko hakan ta faru, lokacin nashi yayi, shi kuma malam wane da aka ce yayi sallah din bai iya taɓa ruwa saboda wani dalili. To shi kenan yana yin taimama ya yi mai sallah, sai ya yi taimama ya yi magawa sallah, saboda sallah ta zama wajibi a kansa. In ba don haka ba, inda ba an ce in na mutu wane yi min sallah ba, to sai ya bari in bai iya taɓa ruwa ko wato sai wanda ga iya taɓa ruwa su yi arwallah su yi mai sallah, wani yi mai sallah. Ba a sallar jana'iza da taimama. Kenan wanda ba liman ba bai yin taimama ya yi sallar jana'iza, ko shi liman sai in ta zama mai wajibi. Ta hanyar ta yaya za a yi ta zama mai wajibi? Kuma war na faɗa, mara lahiyan ya ce in na mutu wani ni kason shi mai sallah. Sai tambaya ta gaba, su'al: kan fara'idu tayammumi? To farillan taimama guda nawa ne? Farillan taimama guda nawa ne? Wa fara'idu, amsa ita ce wa fara'idu tayammumi samaniyatun. Farillan taimama wato guda takwas ne. Na farko shine anniyatu, niyya. In mutum zai yi taimama ya niyya. Anniyatu mahallu alqalb, ga zuciyar shi zai yi niyya. Wasa'idu tahir, da wuri mai tsalki. Wa mas'ul wajhi, da shafan huska. Wa mas'ul yadaini, da shafan hannuwa, ilal ku aini, zuwa wuyan hannu, ƙarshen tahi wuyan hannu, iyakan nan shafan shi shine farilla. Shafan zira'i, shafan wuyan hannu zuwa gwiwa hannu, wannan sunna ne. Kenan shi taimama da arwalla sun hurhura wannan wuri. Ita in arwalla za ka yi, Wanke hannuwa zuwa wuyan hannu sunna ne. Wanke wuyan hannu wato zuwa ga gwiwa hannu, wanke zira'i kenan, shine farilla. Amma ga taimama, shafa zuwa wuyan hannu ƙarshen tahi shine farilla. Shafan wuyan hannu zuwa gwiwa hannu shi sunna ne. Wato farilla ta biyar shine wa darbatul ardil ula, bugun ƙasa na farko. Hannu da mutum zai buga ƙasa hannun shi na farko, bugun nan na farko ya shahi huskar shi, ya shahi hannuwan shi. In ya bari iyakan nan ya isa, sunna ne ya ƙara bugu na biyu. Wal fauru, da gaugawa a yi taimaman maza maza a gama, kara bata lokaci, ka zo ana taimama ana hira. Wa dukhulul waqti, haka nan shigar lokaci. Ba ka yin taimama lokacin sallah bai yi ba, sallah da kake so ka yi da taimaman, ba ka yin taimama ka jira sallah, kamar yadda in arwala ce kana iya yi. In taimama za ka yi kai sallah, to ba ka yin taimama sai lokacin sallah ya shiga. Wattisaluhu bis salati, da kuma sada farillar taimama din da sallah. Idan ka yi taimama kana gamawa ka shiga sallah. Ba a yin taimama a tsaya hira ko a tsaya wani abu, kamar yadda in arwalla ce kana yin taimama ka zamna arwalla har sai in an jima a da sallah. In taimama ce ba ka yin ta sai lokacin da za ka tsaye da sallah, sai ka yi ta, da ka gama ta ka kama sallah. Sai tambaya ta gaba, ma huwa sa'idu? Da ya ce sa'idu tahir, menene ake nufi da sa'id? Wasa'idu huwa turabu, sa'id shine ƙasa, a wattobo ko tubali kamar birgi haka mutum ya daba shi ya taimama, wal hajaru ko dutse, mutum na iya dafa dutse yayi taimama, wasalju ko galas, wato ruwa sun sandare, in babu ƙasa ana iya dafa shi a taimama, wal habhadu ko kuma ƙasa mai raurawa, ƙasa wadda kana takawa tana kawa kana nocewa tana yin burus burus, ana iya dafa ta a taimama, wato wa nahaw zalika, da abin da ya kama da wannan. Sai tambaya ta gaba, hal yajuzu tayammumu, shin ya halatta a yi taimama bil jissi, da siminti almatabushi wanda an ka dawa, saboda siminti a dutse ne an ka nike an ka soye shi kenan, ya halatta a yi taimama bil jissi da siminti almatabuhi wanda an ka dawa, wa amsalihi, da abubuwan da sun kai kama da shi? Amsa ita ce wala yajuzu tayammumu, taimama ba ta halatta ba bil jissi, da siminti almatabuhi wanda an ka dafa, wal hasiri, haka nan bai halatta a yi taimama ba ga tabarma, wal hashabi, haka nan bai halatta ba a dawa itace a yi taimama, wal hashishi, haka nan bai halatta ba a dawa ciyawa, wato haki, ka dahi haki ka yi taimama, wana wahi da abin da ya kama da shi. Waɗanda duka ba a taimama da su. Ba a taimama wato bisa ga siminti, ba a taimama bisa ga tabarma, ba a taimama bisa katako ko wani ganyen yangan itace ko wani babban ice ka dawa shi, ba a taimama bisa haki. Na'am. Tambaya ta gaba, ma hukumul maridi, menene hukuncin mara lafiya in lam yajid man yunawuluhu turaba? Mara lafiya ne ba bai samu wanda ka ɗebo mai ƙasa ya dawo ya taimama ba. To amsa ita ce wa rukhisa lil maridi, an yi rangwame ga mara lafiya bi hadil hajari, a cikin katanga ta dutse. Mir ne wanda an yi shi da dutse, sai ya dawa shi, ya gurgusa kusa gare ya dawa shi ya taimama, tunda bai da lahiya bai iya hita kuma wajen ƙasa ya yi taimama ɗin. Wattobi ko birgi na laka ba na sima ba, yana iya dawa shi ya yi taimama. Na'am, illam yajid munawulan gairahu, idan bai samu mai miƙo mishi ba, wani shi wanda zai ɗebo mai ƙasa ya miƙo mai, to shikenan sai ya yi amfani da katanga ya dafa ta yi taimama. Amma mir katanga ta sima ba a dafa ta yi taimama, in an yi bai yi ba. Wa haka nan katanga talaka ce, wato birgi na laka ne, ana iya dafa shi a yi taimama, amma da an shafa mai farar ƙasa an yi mai fentir, to ba a dafa shi a yi taimama, sallah ba ta yi ba in an dafa shi an yi taimama. Na'am. A tambaya ta gaba, kam sunanu tayammumi, sunnonin taimama guda nawa ne? Wa sunanuhu salasatun, sunnonin shi guda uku ne. Na farko tajdidu sa'idi, wato sabunta biyadaihi, sabunta wurin da ya buga Wurin da ya dafa din, in zai sake da bugu na biyu ya sake canza wurin, sunna ne. Wa masu ma bainal ku'aini, da shafan abin da tsakanin wuyan hannu, wal mirfaqaini, da gwiwa hannu, shafan wannan sunna ne. Wat tartibu, da ainihin kuma jerantawa, jeranta su sunna ne. To sai mu dakata a nan, in mun zo sai mu tashi wa fada'iluhu insha Allah. Allah ya sa wannan karatu ya amfani wa mu duka, ya amfani duk wanda zai saurare shi sauraro na basira. Kuskuren da an kai ciki, Allah shi ya fiye muna, ya fahimtar da mu abin da ban fahimta ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.